Attention. Stand up.
IB Exclusive Media Concept, magana da tasiri, magana ta gaskiya.
Masu kallon shirye-shiryenmu na IB Exclusive, barkamu da warhaka. Assalamu alaikum. Sunana Aisha Sadiq Abubakar. Kuna tare da mu a cikin shirin namu mai suna Dandalin Mawaka. Yanda za mu tattauna da babban baƙonmu, wato M Square. M Square, barka da zuwa.
Barka.
Yau ga ka a Bauchi. Bauchi da Kaduna, wanne ya fi daɗi?
Eh, I think zaki ba mu kanki amsa.
A'a, kai zan tambaya. Saboda A'a, wannan magana ne kawai.
Saboda of course want to. To, a bar miki kayanki.
To, an bar min kaya.
Fact.
Ba tare da na cika ka da surutu ba, shin wane ne M Square?
Wane ne M Square? M Square mutum ne.
To, mutum wani irin mutum?
Normal mutum kamar ki.
Wane ne M Square?
Sai ki ce mu sunana ko kuma me?
Yeah.
Okay. Muhammadu Mustapha.
Muhammadu Mustapha.
Yeah.
Daga ina?
Daga garin Kaduna. Haifaffen garin Kaduna. Schooling in Kaduna. Staying in Kaduna. Komai dai a Kaduna.
You know?
Yeah.
Kaduna ɗin dai Kaduna ɗin ne.
Yeah.
To, yaya kuma matakin karatu?
I'm still a student studying physics. Yes, ma'am.
A ina?
Kaduna State University.
Masha Allah. Yaushe ka fara waƙa?
Let's say 2018.
2008?
18.
18.
Yes, ma.
Ba mu san M Square 2018 ba.
Ai ba kowa ba ne aka san shi daga farawa ba.
Okay.
Yes, ma. Process ne. Sai kai haƙuri kai. Yes, ma'am.
Amma daga 2018 ɗin dai ka fara waƙa.
Yeah.
To, me ja hankalinka ka fara waƙa?
Despite me having the voice back then. So I normally ina amfani da murya ne. Well, all the time, like I sing people's songs. So sai na ce, why not let me just try writing my own song? Then I give it a try. Then abin ya zo bai karɓe ni ba ma, har na so na yi retire.
Me ya faru bai karɓe ka ba?
No, kawai dai kisan nobody is perfect. Kuma an ce me ma ake cewa practice makes perfect. So I then back then na so in give up because abin bai a jikina sosai. Kawai dai ina da murya.
Ka so kawai kana tashi lokaci ɗaya a san ka, sai kuma kaga abun ba haka ba?
No, not that. Lokaci ɗaya in ji waƙa tana min daɗi. Sai kuma abin Gaskiya ba ta min daɗi.
Waƙar ba ta maka daɗi lokacin da kake kai kanka bai maka daɗi?
Gaskiya ba ta.
To, lokacin da baya maka daɗi kuma kake tunanin mutane za su ji, me kake?
Actually, ban yi fara yin waƙa saboda mutane ba. Kawai saboda kaina.
Saboda kanka ka fara? Kai ka ji waƙan ka kai kaɗai?
Yes, ma'am. Because then ko uploading ban yi, a small phone ne, sai dai in sa earpiece in ta jin kayana. In jawo shi in zage kaina.
Ka ji kayan Ah.
Sai zan ce miki na so in give up. Yeah, quite
Amma dai kuma akwai wanda suka baka ƙarfin gwiwan ka ci gaba kenan?
Yes, akwai.
Kamar su waye?
Kamar Sardauna.
Nice, Sardauna.
Haruna Sardauna. I think throughout my music career, tun da shine kaɗai zan ce miki har he stood by my side tun dan Yeah.
Har yanzu. Okay. Zuwa yanzu waƙoƙi nawa ka yi?
Gaskiya ban sani ba.
A'a, za ka sani.
Eh.
A duk har da wanda ba su yi daɗin batun na 20 2018 ɗin.
So far so good. A Wallahi Wallahi na manta.
A tunaninka wanne za ka iya tunawa?
Zai So Fine Girl, So Promise, ABU Girls.
Har da ABU a musu waƙa kenan. ABU Girls.
Ai ba ni kaɗai bane a waƙa.
Okay.
Gaskiya suna da ɗan yawa da dama. Yes, ma'am. Amma za su wuce maybe 30 or maybe 20 ba wasu.
M Square yana da waƙoƙin da har sun kai 30?
Probably. Da yake da na ma ɓatar da wasu.
Me yasa ka ɓatar da su?
So ba su mun daɗi.
Ba sa maka daɗi, ba ka tunanin kuma in ka fitar da su za su ma wasu daɗi?
Ina. Ba za su yi bane ba. Ni I feel in dai waƙa ne bata mun daɗi ba, gaskiya kowa
Ba za su yi ba. Ba za ta ba kowa daɗi ba. Ai to ba lallai abin da kake so shi kowa ke so ba.
Ito haka ne. Amma kuma ni gaskiya haka nake. Ni in bata mun ba bata mun.
Wani waƙa ka fi so a cikin waƙoƙinka?
Alƙawari.
Alƙawari.
Yeah.
A rera mana Alƙawari.
It's a well-known song. Kar ki manta soyayyar mu na nan, alƙawarin mu na nan, mu je gun iyaye. Na saba da ke, na aminta da ke, babu ni babu ke, baby ki so ni kamar rake. Ce mata ulala ta ganni ta ce ga bulala, wuya ka in ba sunana, ki bi ni ki dawo da banana. I think it's okay. Yeah.
So ya magana aure, kana da aure?
I'm still young, man.
A'a.
Ka kai na aure?
Na kai, amma za a yi, amma lokaci ya yi.
Yanzu lokaci bai yi ba.
Bai yi ba gaskiya.
Soyayya dai kawai ake ta yi?
Yeah.
Ko dai sarauniyar mai ta aka mata waƙa Fatima ce, Fatima ce.
Eh, to ni dai ban sani ba wannan.
A'a, ka sani.
Ni dai na yi waƙa.
Kai dai ka yi waƙa. To me yasa ka zaɓi sunan Fatima kawai kama waƙa?
Saboda ina son sunan.
Sunan waye?
Sunan suna suna ne.
Sunan waye?
Me yasa ki?
A'a, dole muna son mu san sunan waye ko dai ita ce
Sunan ex ɗina ne. Yeah.
Kana son ex ɗinka kenan har yanzu?
Na so ex ɗina.
Kana son ta har yanzu?
Na so ex ɗina.
Kana son ta har yanzu?
Na so ex Aunty.
Ai tun da dai ka zauna ka mata waƙa. Ai ban ma tunanin duk a cikin waƙoƙin M Square masu kallo ma na san wannan waƙar da Fatima ya fi masa daɗi.
Ai, bara ki ji.
Yanda aka zauna aka yi shi daban ne.
A'a, No, that's not true. Akwai su Sarauniya, akwai su Amarya.
Okay.
Yeah.
Wanne ne Sarauniya?
amma Zan so ki je da ni, bebin be Ke kanki kin san waƙan, so ba za a ce wai.
Ai kisan da ni. Amma ka san Fatima ya fi su daɗi?
No, that's not true. Fatima yana daɗi a wurin nashi.
Amma me yasa ka zaɓi ka mata waƙa? Saboda har yanzu kana son ta.
Saboda Trust me, tsohon waƙa ne.
Me yasa sai yanzu muka san shi?
Saboda yanzu ne waƙan ta fito.
Me yasa sai yanzu aka fito da shi?
A'a.
Soyayyar Fatima ya motsa ne?
Ina irin na yi waƙa tunda na yi video na saki snippet haka, sai wani ya zo, exactly what happened to Alƙawari, wata ce ta ɗaura shi a TikTok, ba ma original sound ɗin ba, wani voice over ne, sai abin kawai ya tafi viral. That was what happened to Fatima wajen "Oh my baby tana da kyau sosai". Wata ce ta ɗaura shi shi ma a TikTok, sai kawai abin ya tashi. Sai ce to tunda abin ya tashi, let me just use the opportunity to release the song. Sai sana saki waƙa, da ba za a samu Fatima ba. Akwai, I plan to leave the song a ƙasa ne kawai.
Tunda an wuce Fatima.
An wuce kawai. Past, past.
Wani waƙa ne kake tunanin ya ɗaga ka?
Alƙawari.
Alƙawari.
Yes ma.
Alƙawari dai shi aka san M Square da shi kenan.
Yeah. Sai Sarauniya.
Sai Sarauniya. Okay, Alƙawari shine wanda ka rera mana?
Yes.
Okay. Ka san a ko me mutum yake yi yana da ubangida. Wane ne ubangidanka?
Yeah, wallahi ban da ubangida.
A'a, kana da shi.
I see, I respect people. I look up to people. Amma gaskiya ban da ubangida. Amma in ma zan yi ubangida, Jama ne. Because then shi nake zuwa studio shi, ko lokacin da na relocating to Kaduna shi nake zuwa studio shi in zauna haka.
Da ba Kaduna kake ba?
Yeah, I based in Zaria.
Okay. So yanzu kana zama a Kaduna?
Yes. So irin before in san mutane dai shi na sani. So shi ma kawai dai ana tare ne. Amma ba wai ubangida na bane.
Gida ba kai dai baka da ubangida.
Kawai dai I respect him.
Kawai dai M Square shi din ne.
Gaskiya.
Babu wani ubangida.
Gaskiya. Sai friends ina.
Sai friends ɗinka. Maganan friends. Ngulde abokinka ne?
Yeah, Ngulde, not Ngulde, Ngulde.
Ngul, oh, Ngulde. Okay.
It's even Ngulde, kawai dai N is silent.
Ngulde, yeah.
Yeah.
Oh. Abokinka ne?
Close.
Ya kuke, wani irin abokantaka kuke da shi?
We're very close.
Saboda ina yawanci za a mutane suna ganin post ɗinka da shi a ciki, shi ɗin ma da yana kaman ya dai taimaka ma M Square sosai.
To, Sosai. Yeah, ai zaman taron kenan.
To wani irin abokantaka kuke yi?
Wani to, akwai
Kun kai kamar shekara nawa da sanin juna? Ka san akwai wani abokantakan da an san juna tun da daɗewa, tun ana yara, wani kuma kawai a haka aka haɗu sai kaga an zama kamar family.
Getting to 2 years. Wallahi kawai mun haɗe.
Kawai kuka haɗe.
Yeah. To kuma we are very close.
Kuma har yanzu kuna tare, ba wani abin da yake haɗa
Har yanzu muna Gida ɗaya muke kwana, gida ɗaya muke tashi, gida ɗaya muke kwana.
To M Square, za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci.
Akwai shayi?
Akwai shayi. To masu kallon mu, za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci. Kar ku manta ku ci gaba da bibiyan shafukan sada zumuntan mu kamar su Facebook, TikTok, Instagram da YouTube channel ɗinmu, inda za ku dinga ganin cikakkun shirye-shiryen mu. Sai mun dawo.
IB Exclusive Media Concept, magana da tasiri.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Har yanzu dai muna ci gaba da tattaunawa da wato M Square.
Yes, ma.
Saurayin Fatima.
Ex on Fatima.
To ex ɗin Fatima.
Yes, ma.
To M Square, wani irin amintaka ne ko kuma in ce yarda yake tsakaninka da abokinka Ngulde?
Akwai amintaka, like bond ina shi mai ƙarfi.
Mai ƙarfi ne.
Yeah, because actually when I relocated to Kaduna, I was not into social media stuff. Sai da muka zo like wani song, wani tsohon songs remix da muka yi. Idan zo ya fara popping, he saw it, I saw it, I saw him. Shi ma lokacin yana yin Angon Z. Then yana tino ɗin Angon Z, Angon Z, haba Z Z Z. We met a Cat Poly, we shot a video, and daga nan kai hawa stage in performance ina na farko a Kaduna, wanda zan ce miki na grand performance, da ni da Ngulde. Har yanzu kuma so we're still together.
An ce a baya Baka da girman kai, amma kuma yanzu kana da girman kai, me ya faru?
Me girman kai?
Girman kai.
Menene girman kai?
Ji da kai.
Ke a ganin kina da girman kai?
Kuma ina son sani, masu kallon mu ne za su tantance.
Akwai difference, kamar wani malami ya ce akwai girman kai, akwai girmama kai.
A'a, ba maganan girmama kai muke ba, maganan girman kai muke yi.
To ni gaskiya, to be honest, girmama kai na nake.
Me yasa da baka yi sai yanzu ka fara?
Me girman kai to?
Me yasa da baka yi sai yanzu ka fara? In girmama kai ne, ya kamata a ce halinka ne tun da.
A'a, ban gane ba. Ai tun da dama halina ne. Amma yanzu trust me, Trust me.
Ba haka kake ba, mutane sun sani. Mutane sun ce ba haka kake ba.
Trust me. I wish ke ce a shoe ɗina za ki fi fahimta na.
To yanzu da bana shi ɗinka kuma ya za a yi?
No, yes, No. The type of music we sing, we produce love songs ne. Quite alright, twice za su ce ina da girman kai, mata za su fi yawa. Me yasa? Saboda yanzu da mace ta zo ta ce maka hi, hello, burinta ka kula ta. Da ka kula ta, ko sannan ka ce mata, za ta iya zuwa ta ce ai kuna soyayya.
So mata kaɗai kake wa girman kai, amma kana yi dai.
Dole in girmama kaina in daina kula su. To wai dan baka kula mutum ba shine zai zama a ce wai kana da girman kai, fi sabilillahi?
Ba mata kaɗai suke complain ba, har maza suna yi.
The amount of DMs Ki daina.
Ban ba ni bane.
Wallahi, To dan adam ba iya mai.
Daga su ne.
A'a, dan adam ba iya mai to bayan da za ka yi.
So yanzu dai M Square bai da girman kai a kake so ka faɗa.
Wannan Ni gaskiya ban da girman kai, amma ina girmama kaina. I'm friendly, I'm super friendly.
Maganar girman kai
Amma me some people suna ɗaukan wannan being friendly din for granted, su ne masu tsinkaka. So kin ga ko ke kanki sai kin kama kanki. To ni ma dole in kama kaina.
Idan kana live video, kana mugun gatsali wa mutane.
Wallahi ina yi.
Me yasa kake musu?
Saboda duk wanda na ga bai da mutunci, ni ma ba zan mai mutunci ba.
Ya ake kake sanin bai da mutunci?
Akwai yanayin manner of approach. Akwai in na ɗauko ki live ina, akwai yanda zaki mun magana an san wannan you are very nice and you are very kind and you are okay. Kamar yau ce ne muka live, I think it was day before yesterday. An yi wata ta shigo iya yi no proper English. Shi to ba dole.
To ai mace ce, dole za ta yi iya yi. Me yasa ka ɗauko ta?
Ni na yi live ne kawai don in interacting da fans ina. In ɗauko, okay, let's get to know each other well. Amma me some people, hello, ba gamawa ba ne. Wallahi sai sa kawai da an yi. Manaja na ya fi ni ma haka. Ni ina iya riƙe ta. Shi bai riƙewa.
Shi bai riƙewa.
Ina kina sauka live zai sauke ki.
Ku dai kai da manajan kai, na lura duk 'yan gatsalin ne da ke
Ba wai in gatsali ba ne. Ki gane na ce miki duk yanda mutum ya biyo maka, ka bi da shi yanda ya so.
Nan za ku
In ka nuna min you are nice and you want to be friends with me, wallahi I'm super friendly, we're all super super friendly, sorry. Amma in ka nuna min like you are not a dan duniya ne kai.
Zo ka fi shi duniyanci ke.
We dey street is the one.
Allah.
Yes ma.
M Square, daga 2018 zuwa yanzu, wani nasara ka samu a waƙa? Ko in ce wasu nasarori ka samu?
Alhamdulillah. Man dai mace ai in ka je ka duba page ya akwai satin yaran da na ga kawai wani blogger wai an ya ɗaura hoto na da da hoto na yanzu. Akwai vast change, like irin beyond my imagination. I'll be like, kai, sai a ce alhamdulillah, masha Allah, amma akwai nasara sosai.
Kaman wani da wani.
Kaman ko
Kaman wa'anne.
As in how? Irin mene achieve?
Eh.
I achieve so many stuff.
Kaman wani da wani.
I'm independent.
Kaman me da me?
I can In always.
Independent how? Bayan yin waƙa, wani sana'a kake yi?
I'm a model.
Really?
Yes ma. Kina da kayan ne, brand ne?
Ba mu sani ba, masu
Ai dama ba za ki sani saboda ba ki following ina. Amma su wanda suke following ina sun sani. Some people tend to, kamar masu ɗinki haka, tend to use their product and post it and they'll pay me.
So M Square a zaune nan model ne.
Yes ma.
Masha Allah.
Tabarakallah.
Wasu irin ƙalubale kake fuskanta?
Hey. Kalubalallika na fitan hankali.
Ka taɓa hawa stage an jefe ka?
Ba a wani haba ba. Ba ma so mu ga kalan wannan, insha In Allah ya yarda.
Allah ya kare. To wasu irin ƙalubale kake fuskanta?
It too much.
Kaman wa'anne?
Even from ladies.
Ladies.
Hi.
Yana kamar waƙan ka ɗin wa mata kawai kake, saboda mata kake.
Saboda mata.
Mata ne suka ɗaga ka?
Gaskiya, even in not in mata suka riƙe ka, gaskiya sai ka sha kwana. To be honest.
So kai matan ka riƙe kenan.
Because Ni ba ni ko ina waƙan soyayya ne. Me yasa? Ina waƙan soyayya ne because I was in love. Sai kuma Allah ya sa waƙan za ta ɗaukaka. Sai kuma Allah ya sa da waƙan ta ɗaukaka, an fi masu soyayya sun fi using, sun fi mata, sun fi maza like tausayi and all. Kuma most of my songs in kika ji, Calm songs, cool songs. Sanyaya zuciya.
Mata ne suka ɗaga ka.
Yeah, Allah ne ɗaga ni.
Allah ya ɗaga ka da taimakon mata kenan.
Har da mazan.
Ka san akwai wani yanayin da mutum, kamar ko mawaka, yanayin da mutum yake ciki na farin ciki ko na baƙin ciki, lokacin yake zama ya fara rubuta waƙa. Kai a wani irin yanayi kake naka?
Duka. Amma na fi when I'm irin down, when I'm sad or angry. Brain ɗina ta fi zama sharp.
Lokaci ne Eh, sai abubuwa sai ta zuwa.
Even Alƙawari, I wrote Alƙawari when we broke up for like Yeah.
With Fatima. Ha, Fatima ɗin nan. Ha, soyayyen da ake miki daban ne.
A da ba.
To, ba za mu sani ba.
Kake kashe mun kasuwa da Allah.
Ko kana kasuwa ne yanzu?
Babu ruwanki, kawai dai kake kashe mun kasuwa.
To, mu dai Fatima nan dai.
Fatiman can dai. Ya dan gasa sha baya.
Daga yanzu zuwa shekara 2 zuwa shekara 5, ina kake hango kanka?
Arewa International. Yeah, sure. Insha Allah. It's good.
Shi kaɗai? Nan kawai kake hango kanka?
In ka je can, to ai za ka yi achieving so many things from there. Yeah. Meaning kowa ya san ka, you'll be able to do so many things, even get married like that.
Maganar da baka kawo.
Ya, ina son ya aure sosai.
Mun ɗauka M Square bai son ya aure.
A'a, na isa. Na son aure wacce nake so ne.
To, Allah ya baka.
Amin, amin.
Allah ya tabbatar da alkhairi. Daga ƙarshe yanzu dai, menene fatanka?
Fatana. Kowa ya cika da imani. Musulmi ba? Su ma wanda ba su, Allah ya shirye su, Allah ya sa su musulunta. Kowa ya kuɗi a cikin mu.
Yawwa. Kana
I want to see all my friends be successful yanda za Eh to, wanda su suke jikina sun fi son su ga ci gaba.
Fans ɗinka kawai?
Quite alright.
Ba ka son ka ga ci gaban wasu in ba friends ɗinka ba?
Na fi son in ga na friends ina, amma ina son kowa ya ci gaba.
Kowa ya ci gaba.
Yeah.
Insha Allah.
And you should be able to take care of whoever is around you. Something like that.
To, a matsayinka na matashi, kana sana'ar waƙa, kana kuma modeling kamar yadda ka faɗa. Wani shawara zaka ba wa matasa da suke Oh,
Kuma muna zuwa show. To eh mana. Event, biki, waƙoƙin biki, we all get paid.
Da kuna yi.
We distribute our songs. Ana biyan platforms. Yeah, so alhamdulillah.
So ko me ya taso kawai mu nemo M Square.
Karti.
Ko me ya taso kawai a neme ka.
Ga mana da na Shi zaki ne ba. Na tura miki nan mai
Eh, to shi kenan, babu laifi.
Yeah.
So wani shawara zaka ba wa irin matasa kaman ka da suke zaman banza, ba za su tashi su nemi na kansu ba, ko kuma sun zauna?
Zaman banza nake yi?
Kai kana da, na ce kana waƙa and kai model ne.
Wannan tana neman faɗa na.
So wani irin shawara kake ganin zaka ba su, ko kuma wanda sun zauna kawai sai iyaye sun musu?
Ka tashi ka nema na kanka kawai. That's all. Ba kowa bane. Ni yin kamar ni na tashi a gidan da komai mana ake. Komai. Trust me.
Ya nuna ai.
Komai. Amma kuma me da na fita, life no easy, bro. So tun kafin lokaci ya ƙure ma mutum, you should learn how to stand on your feet. Tun kafin wanda ke maka ya zama baya.
Ya zama baya nan sosai.
Dan wanda ke min yana nan. Amma su ina yin maka yana.
Yanda koyaushe ne ka tsaya wa kanka, kuma za ka iya tsaya ma wasu ma.
That's it. Kin ga a ce wanda ke maka ya faɗi nan kuma baka san me kake yi ba.
Baka san me kake ciki ba.
Trust me, akwai matsala. Babba. So kawai da Allah ya shirye mu gaba ki ɗaya.
Amin ya Allah.
Thank you.
To M Square, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Ni ma godiya nake.
To masu kallon mu, inda muka kawo ƙarshen
Aga tana mun kallon so ne.
To masu kallon mu, inda muka kawo ƙarshen tattaunawa mu da M Square kenan, saurayin Fatima.
Ah, ex in Fatima.
Okay, to. Kar ku manta ku ci gaba da bibiyan shafukan sada zumunta mu kamar su Facebook.
Kika ce ma me sunan ki?
Fatima.
A ƙarya ne.
Fatima sunana.
Ba sunan ta Aisha ba? I'm releasing a new song actually, Aisha.
Really? To kuna ji.
Okay.
Dan kuka ji M Square yayi waƙan Aisha, to da ni yake.
Ah, ni ba da ita nake ba, sorry.
Kun dai ji da ni kake yi tunda ka ce za ka yi. Kar ku manta ku ci gaba da bibiyar shafukan sada zumunta mu kamar su Facebook, TikTok, Instagram da YouTube channel ɗinmu, yadda za ku dinga ganin cikakkun shirye-shiryen mu. Mun gode.
May I have your attention? Stand up!
IB Exclusive Media Concept, magana da tasiri, magana ta gaskiya.